Yau wajen mako 2 kenan ko 3, sai a zo a yi ta cewa ana wahala a ƙasa, ana yunwa, ya kamata a ce mun yi magana ba mu magana ba. To ni me zan ce? Shekara nawa ina gaya wa mutane cewa wannan wahala na gabanmu. In dai an yi min adalci. Sanda aka ɗauko wannan hanya ta tafi da tattalin arzikin ƙasa, na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewa duk wanda ya yi ilimin tattalin arzikin ƙasa ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Kuma akwai wani falo can. Ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Kuma na faɗa, na ce wahalar da ake magana a kai kwanakin baya, wahalar kuma yanzu ma wahalar da ake ciki yanzu, ta gaba ta fi ta wahala. Saboda abu ne wanda an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An yi shi a Germany lokacin Weimar Germany, wanda shi ne ta ya kai aka samu National Socialist, Adolf Hitler ya zo, aka yi Holocaust, aka yi yaƙin duniya na biyu. Mun ga Zimbabwe ƙarƙashin Mugabe, mun ga Idi Amin da Uganda, mun ga Chavez a Venezuela. Saboda haka yadda aka ɗauko tsarin tattalin arzikin ƙasa waccan gwamnatin da ta wuce, kuma aka yi ta faɗa a gyara, a gyara, a gyara, ba a gyara ba, ya kamata kowa sani. Kuma in za a tuno, ban sani ba ko kun gani, ko kafin a yi zaɓe an yi taro a Kaduna, Kaduna Investment ko? Lokacin shi Tinubu yana zaune. Na faɗa na ce duk wani ɗan siyasa da ya ce muku ba za a sha wahala ba, kada ku zaɓe shi. Ko ban faɗa ba? Saboda abu ne wanda yake na sani. To lokacin da nake magana, su masu cewa ne magana yanzu, lokacin da nake magana akai, me suka ce min? Ci aka yi siyasa muke. Ba ma son gwamnati. Muna sukan shugaban ƙasa. Muna kaza, muna kaza, ba yanzu kuma a ce ne magana na ce me? Me ake so na ce? Banda na ce Allah ya sauke. Wanda zan iya taimakawa na taimakawa, ni ma ne fatan kada na faɗa cikin halin da zan. Waɗanda suke surutu yanzu su shinkafa ta gagara, su kuɗin magani ya gagara, kuma dama abin da ake ji kenan. Kuma wannan.